Fitaccen mawaƙin Hausa wato Auta Waziri, inda a yanzu haka dai ana ta shagulgulan bikin Auta Waziri. A yanzu haka dai shahararrun mawaƙan Hausa inda suka tattara guri guda, kowa ya yi waƙa domin farin cikin Auta Waziri, inda a yanzu haka idan kuna biye da mu za ku ji sababbin waƙoƙin da sauran mawaƙan Hausa na masana'antar Kannywood suka yi wa Auta Waziri domin farin ciki da shi da matarsa, inda a yanzu haka idan kuna biye da mu za mu sa muku waƙar Hamisu Breaker wanda ya yi wa Auta Waziri, inda tare da Ali Jita da kuma sauran mawaƙan Hausa, kowa da kowa ya yi waƙa domin ya faranta wa Auta Waziri waƙa domin samun ingantacciyar rayuwa a cikin zamansu na aure. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai, inda a yanzu haka muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a yanzu haka, inda babu shakka a yanzu haka dai za mu sa ma fitacciyar waƙar Ali Jita wanda ya yi wa Auta Waziri domin farin ciki a wajen shagalin bikin aurensu. To gashi, sai ku saurara. Babu shakka wannan fitacciyar waƙa ta ja hankalin mutane da yawa, inda kowa da kowa yake zuwa ya baje basirarsa a wajen shagalin biki domin samun fitacce gwani guda ɗaya a cikin mawaƙa guda huɗu zuwa uku, inda kowa da kowa ya yi matuƙar ƙoƙari wajen faranta wa Auta Waziri waƙa domin farin ciki da shi da amaryarsa, inda Hamisu Breaker ya rera tashi, Auta MG Boy shi ma ya rera tashi, kusan ɗaya suke da ta Hamisu Breaker, inda Umar M Sharif shi ma ya fito domin nuna farin cikinsa a cikin wannan mawaƙa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a yanzu haka. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku na musamman a yanzu haka. Godiya muke ga masoya.